سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وعملا متقبلا وإخلاصا وعلى قلوب
Kanan na rabo za ka yi.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدينا ولمشايخنا وللعلماء ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه
Sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda aka saba, gashi Allah madaukakin sarki da ƙudurarsa da iradarsa ya sake sanyawa mun sake ganin wannan lokaci na haihuwar abin son mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da zan ce muku sai dai in ce muku Allah saka muku da alkhairi. Amma kullum na tabbatar da cewa dan san manzon Allah kuke zuwa ba da ni ba. Shi sanya za ka ga cewa ba kowa na aika mawa ba, amma kowa ji inda ake magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to yana kyarma ya ji. Allah saka muku da alkhairi. Na farko dai, kamar yadda kuka sani, yau da gobe sai Allah. Yau kana da rai, gobe ba ka da shi. Idan ba a manta ba, akwai 'yan uwanmu malamanmu da muke wannan zama da su duk shekara. Don kuka lura za mu ga cewa ana ta ragewa. Mun fara samun rasuwar Sheikh Nasiruddin Adam Funtuwa, Allah ya gafarta mashi. Ba da shi muka yi ba shekaru kusan 2 kenan zuwa 3. Akwai Malam Usman Jambango, shi ma Allah ya masa wa'adi. Akwai Malam Ibrahim Kada, shi ma Allah ya masa wa'adi. Da sauran dai malaman da ba zan iya hasasowa ba, da sauran mutanen da kan zo, Allah ya gafarta musu. Kuma kwatsam cikin wannan lokacin watan ya kama an taho, sai ga kuma ɗaya daga cikin malamanmu, abokinmu, masoyinmu, Shekara Labaran Imam, shi ma ya rasu. Allah ya gafarta mashi, Allah shi ya fi masa, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. To, yawanci nikan ɗan ce ga wani abin da nake gani ɗan malamai sun ga ya kamata su magana kan shi, to su magana, domin malamai su ne ke ba da bayani, jama'a suna amsa. Idan ka ga wani abu ya taho, kana kallon cewa ya kamata a yi magana kan shi, to sai ka gabatar da shi ga malamai. Malamai su kuma in sun ga abin ɗauka ne su ɗauka su magana kan shi. To bana bana ce abubuwan sun zama ka rasa ma me za ka ɗauka. Shi yasa yi haƙuri sai na ƙirƙiri ma cewa wannan karin dai, wato wannan maulidin da muka zo, kowa ya ta kan shi, kowa ya ta kan shi. Abin da ya sanya na ce kowa ya ta kan shi, wanda kake tunanin zai taimake ka shi ke cutar ka. Wanda kake tunanin zai taimake ka shi ne ke cutar ka. Daga shekaran jiya zuwa jiya, abubuwan da na gani waɗanda suka tada mana hankali, ni mai ɗan ƙaramin imani, domin sun tada man hankali. Na farko dai, akwai wani ɗan majalisa, sanata mai wakiltar Kano ta Kudu, ya hito ya yi bayanai a cikin majalisa inda ake son kafa wani kwamiti a yi wata doka game da sha'anin shaye-shaye. Shi ne kada baki yake cewa, to ai mafi yawan 'yan majalisun nan duk mashayan ƙwaya ne. Ya ce kuma suna aje ƙwayoyi cikin gidajensu da ofisoshinsu, ya kamata a bincike su. To sai na ce, ashe kenan shi ya sanya mutane ana ta tsuwa, ana a sassafta, ana cewa a ƙara wuta. Ashe mashaya ne.
Man fetur ɗin nan shi ne duka ummul haba'isin ɗin abin da ya kawo halin da muke ciki. Tun kafin a janye ake cewa wasu ke amfana da abin. Shin dan wasu sun amfana da abin mun zanna lahiya sai ni? To an amshi amfanar da waɗancan. To mu ina muke? Waɗannan mutanen sun mai da mutane ba su san abin da suke ba su a tunaninsu. In ku wayo ne, to har 'yan hanjin mutum ana kallo. Sanda mutum yake so ka zaɓe shi, sannan zai taho ya ta durkushi wurinka yana gaishe ka. Da an gama, to kai ka zama ba bakin komi ba a wurin shi. Ba ka ganin shi, bai son ganin ka, bai sauraron ka, in kai magana kuma ya wulaƙanta ka. Wannan halin da muke ciki ya zama hali na kakanikayi. Saboda haka malamai, aikin ku ne ku ƙara jan hankalin mutane da abin da ya kamata mutane su yi a nan gaba. Babban matsalarmu ita ce ba mu da haɗin kai, musamman mu nan arewa. Ba wani malamin da ake girmamawa shi kadai. Malam wane ne, saboda ilimin da Allah ya bashi ba a girmama shi, sai mutanen shi kawai za su girmama shi. Daga can sai wani ya tsalle ya zabga mashi zagi, ya zabga mai zagi. Ba ni mantawa, wani yaro ƙarami an naɗa shi a cikin social media, wai shi ke zagin Shehu Ɗahiru Bauchi, wai Shehu Ɗahiru Bauchi ma wai bai san komi ba.
To wannan abun kamar yadda malaman malamanmu suka faɗi ma malamanmu, su ma suka gaya mamu amura. Ana shiryo abubuwa daga duk inda ba ka zato. Ba abin da zai warware wannan abun sai ilimi. To jiya kuma sai gashi wani ya turo mani, wai ita shan giya ma ai asalinta da aka zo ai ita ba haram ba ce. Yanzu giya ita ai ba haram ba ce. Wato kenan dukkan mutane, duk malamai, sahabbai duk ba su gane karatu ba, ba su gane alƙur'ani ba. Sai wani yanzu tsut wai shine yake ba da bayanin cewa ita giya ai ma ba haramun ba ce. To dan Allah dan annabi, waɗannan abubuwan ana jin su kamar wasa. Wallahi kan mu ɗauki waɗannan abubuwan wasa. Duk abin da ba ku zato sai an zo kan shi an yi magana. Kuma ba abin da ke rowa wannan sai ilimi. Mutumin da bai san alƙur'ani ba, yaya za a yi wani ya zo ya ce mashi shan giya a alƙur'ani ba a haramta shi ba? Shin ta yaya za ka ce mai ƙarya? Ai sai kana da alƙur'ani ko kana tare da mai alƙur'ani. Amma in ba haka ba, kaga shi ba zai iya sani ba. Kamar yadda idan mutum hadisi bai yi mai ba sai ce wannan hadisi ra'ifi ne. To waɗanda ma ba hadisi ba, aya an ra'ifantar da ita, aya alƙur'ani an nuna ba ga inda za ta aiki, ga inda ba ta aiki. Ga inda za ta yi aiki, ga inda ba ta aiki. Ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ainihin wannan abun ya shahi kowa wanda ba a wa'aike kan shi ba. Wanda duk ba a wa'aike kan shi ba, ai su ne ahalin fatara ko? Sai an aiko sannan Allah ke kama mutum. Ya aiko manzo, ya ce a bi, ka ƙi bi, sannan Allah ya kama ka. In ba aiko maka manzo ba, babu wata magana. Iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an aiko annabi lokacin da ainihin suka raye. Hasali ma mahaifin shi ya rasu kahin a haihi annabi. Yana da shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu. Amma ga wasu su har littafi suke rubutawa su tabbatar da iyayen manzon Allah wa wuta suke. A'udhu billahi. A'udhu billahi. Kuma waɗannan mutanen su ne za su hito suna irin maganganu da za ka ce ka bi su. Ai ba dalili. Ai ba dalili. Kamar mutumin da zai zo ya riƙa cewa Shehu Ibrahim Allah ne, yaya za a yi ka? To yaya wanda zai zo ya riƙa cewa a sha giya, a yi kaza, a yi kaza, Shehu Allah ne, ya za a kai da shi? Kaga na yi magana nan ɓangaren ɗariƙa kenan, wancan kuma ɓangaren izala ke can. Shin duk ɗan izala ne ya yarda da cewa waɗancan mutanen masu cewa ainihin iyayen annabi wuta za su, a'udhu billahi? Ai ba duk ɗan izala ya yarda da wannan ba. Su ma da yawan su suna kataka da irin waɗancan mutanen. Kamar irin mutanen da ke cikin ɗariƙa suna ɓata ɗariƙai, su ma ainihin ba tare suke da ɗariƙar ba. Ya kamata irin waɗannan abubuwan mutane su ƙara fahimta da su, kuma a riƙa ɗaukar mataki akan ire-iren waɗannan. Duk wanda ka gani ya zo a cikin sabga yana ɓata ta, to ba ɗan sabga ba ne. Wanda duk ke ɓata sabga, to ba ɗan sabga ba ne. Bana akwai abubuwan da suka faru, kuma ba bana ba ne ba kurum. Shekaru da dama ana ta yi, amma dai banan ta zo an yi irin waɗannan abubuwan. An hito ana halara ta yi girgiza, ana wasu abubuwan da ba su dace ba. 'Yan mata da samari suna rungumar juna. Wannan daidai ne? Wannan daidai ne a musulunci? Ba daidai ba ne ba. To kakku ce ba wasu ba ne suka shirya wannan abun tare da waɗanda ake ganin suna tare da waɗannan mutane cewa su wannan abun. Don me? Don a ɓata. Saboda haka waɗannan abubuwan ya kamata mu lura. Sannan kuma malamanmu ya kamata, a shawarata, ban sani ba, kila ba daidai ba ne abin da nake faɗi. A shawarata dai ina ga ya kamata a ci gaba ɗaukan mataki. Na san ana ɗaukan mataki kan taka burki ga irin waɗannan mutanen. To ya kamata a ɗauki mataki Kuma matakin da za a ɗauka, sai fa an ɗauki matakin hukuma. Ita hukuma tana gudun kar ta taɓa irin waɗannan mutanen, mu kuma mu tashi tsaye mu ce me yasa aka taɓa su, shi ke dalili. To ya kamata waɗannan mutanen a riƙa nuna su don a tabbatar da cewa mutane ne masu ɓarna, don a yi maganinsu. In aka yi maganinsu, to za a zanna lafiya. Ba a da iya maganinsu 100%. In ka daɗa can can wurin buɗewa za a yi. Allah shi sauƙaƙe. Sannan ina ganin akwai abubuwa da suke wakana a baya-bayan nan. Mun ɗan yi maganganu da wasu, Alhaji kansa Liman Labaran, mun yi magana da shi da sauran abubuwa da sauran wasu malamai game da halin da ake ciki, musamman a sha'anin tahiya ta rayuwa da gwamnati. An samu malamai waɗanda suka je suka haɗa gwamnati, aka yi maganganu game da neman sassabci a kan halin da ake ciki na man fetur da sauransu. Malaman nan sun je sun yi magana, sun dawo, amma ba a ji magana sahihiya ba. An tambaye su me ke magana sahihiya, sun ce a saurara. To a saurara a yi mi da kuka ce mi da kuka aka ce muku mi? Ai dole ku haɗi tun da ku wakilan mutane ne. To wannan ya jawo mutane sun kuma yi kuɗin goro suna zagin duk malamai, wanda kuma haɗari ne. Haɗari ne ka zo kai ta zagin malamai. Me suka yi maka in ban da alkhairi? Me suka yi maka in ban da alkhairi? In wasu an je da su wurin waɗancan hidimai, wani ko labari bai ji ba. Wani yana zaune gidan shi yana karantar da yara karatun allo, wani yana cikin zauren shi yana karantar da mutane littattafai. Iyaka abin da yake yi kenan. Bai cikin duk waɗannan sabgogin da ka gani, sai in an jawo shi an kira shi. Ni ina ba da shawara ga malamai, don Allah a daure a ji hankalin mutane, a nuna musu haɗari ne mutum ya zo ya riƙa zagin magada annabawa, ya riƙa wulaƙanta su. To yana da wahala mutum kuma ya zanna lafiya. Wallahi, wallahi, wanda duk ya ce malamai zai riƙa wulakantawa, wallahi zai shiga halin kakani. Saboda haka ya kamata mutum ya hankalta. Mutum ya kaddara babansa ne ya laifi, shi sai ya ta cewa baban shi ya yi laifi, ya riƙa baba baka kyauta ba, kai ba mutumin kaza ba ne, kai mutumin kaza ne, ka wulaƙanta mahaifinka. Ɗa na gari zai yi wannan? Duk ɗa na gari zai wannan? Ɗa na gari ba zai yi wannan ba. Saboda haka muna jan hankalin malamai, don Allah don Annabi a daure, ko da mutane wasu za su ce ai dan an bashi ainihin shan giya. In ya tabbata, shi ma ban da tabbas, domin social media kaga abu ba ka iya tabbatar da shi, dan lokaci ba zai ba da ba. Ina da abin nan ɗin nan kuma na tura ma wasu na maganan shi wanda ya hito yana bayani cewa ainihin haramcin shan giya babu shi a Alkur'ani. An ce daga Saudiya ne, to amma kaga babu ɗaya daga cikin malaman Saudiya da zaka gani cikakkun malamai, babu wanda zaka gani, sai dai irin malamanmu na nan suma na social media waɗanda za su ce ba su san taimakon manzan Allah. To kaga manyan malamai ne, yawwa, manyan malamai ne. To kaga to su wane ne su? Eh, su wane ne su? Saboda haka kaga ire-iren waɗancan ne za a kirawo a ce su wannan. Ko kuma ba Saudiya ba ce, wasu makiya Saudiya ne suka yi wannan shirin. Ba na ce wai na tabbatar da ko su ne ba ko ba su ba ne. To amma to kowane ne ya wannan? To shi bisa daidai yake ka hito ka wato ɓanna kai shi aikin shi ɓannata Alƙur'ani, cewa Alƙur'ani da aka yi bayanin giya akan shi ba haramta ba kenan, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisansa ma daban-daban cewa duk wani ma abin da zai sanya maka wato biyan maka da hankalinka giya ne kuma haramun ne. Amma dai duk wannan bai iya zama haramun ba. Duk wannan bai zama haramun ba. Saboda haka malamai sai a ƙara bincike waɗannan abubuwa Kuma a yi ƙoƙarin ɗabbaƙa su don mutane su bi bakin gwargwado. Sannan haɗin kan nan ya kamata, don Allah don Annabi, a samu haɗin kai tsakanin malamai da malamai, a samu haɗin kai. In ba a samu haɗin kai ba, ba a tafiya daidai. Yau sai wancan ya ce zawiyar wane ba bakin komi suka ba, zawiyar wane ita ce bakin komi. Ba daidai ba ne. Malam wane ba bakin komi yake ba, na ina ne shi, wane ne shi, na ina ne? Ba daidai ba ne ba. A haɗu a zanna lafiya, sai da wannan za a zauna lafiya, abubuwa su tafi. Kuma kar a ce dan ana son a zauna lafiya a haɗa, bai kamata ka ce wancan mutum da ke wancan ɓangare kada a zo a zauna tare da shi ba. Ba daidai ba ne ba. Ai kowa yana amsa sunan musulunci. Tunda ko kowa na amsa sunan musulunci, to ya kamata ya kasance an yi haƙuri, an zanna, mai yiwuwa kila Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a samu cin nasara. Wanda ai mun san da ba haka muke ba. Mun san da ba haka muke ba. Da wani bai haɗuwa da wani, wani bai zama da wani. Wani bai haɗuwa da wani, wani bai zaunawa tare da wani. Amma yanzu abubuwan nan sun yi sauƙi, a zauna tare, a yi ma'amala tare, a ci abinci tare. Wasu ma da yawa suna bin juna sallah. Wasu da yawa suna bin juna sallah, ana bin juna. Kaga an ci gaba, ba baya aka ci ba. Kuma tuntuni an daɗe ana wannan. Ana ba mu labari, Allah ji ƙan Liman Lawai, Allah gafarta mashi. An yi irin sallah da ake yi a Madina ko kuma a Makka, ɗayan dai biyu, amma dai ƙasa mai tsarki aka yi. Saboda haka Shehu Mahmud Gumi ya ja su sallah. Aka gama sallah, wasu suka zo suka yi ma liman magana. Liman, ya aka yi haka, ka bi shi sallah? Liman ya ce, na bi shi sallah, kun bi ni sallah, mun bi Allah. Ba shi kenan ba? Kaga tun wancan lokaci waɗannan manyan malamai bayan Allah sun ba abin da suke so sai a zanna lahiya. Ba abin da suka ƙi sai a kahirta wani, saboda sun san kalma ta kahirci ba ƙaramar kalma ba ce ba. Saboda haka muna fatar za ku yi ƙoƙari malamai a samu a ɗinke waɗannan ɓarakun. Mu ta ci ta gyare ne da yawa waɗanda in mun ce a zo a haɗu, a zo a haɗu don a zanna lahiya, sai a ce dan kaza wa kaza. To ai kai ba ka iya kaza wa kaza wanda Allah ya ce ai kaza da kaza. Ba za ka iya ba. Amma dai ya zama wajibi mu tsaya bakin gwargwadon abin da muke iya faɗi. Mu ba malamai ba, amma za mu gaya muku, ku malamai muna tare da ku, muna ƙaunar ku, mu gaya muku ga abin da muka gani. In kun ga yayi daidai ku ɗauka ku yi, in kun ga bai daidai ba shikenan ku bar mu da kayan jahilcin mu. Saboda haka muna fatar don Allah don Annabi a yi ƙoƙari kan wannan. Sannan ga wani abu nan tahe an fara shi, dama mu mun faɗi mutane tuni game da raba ƙasa. Wani duk wanda zai hito maka ya ce ka a raba ƙasa, me yake nufi da ka a raba ƙasa? Ka a raba ta saboda me? A yi ta azabtar da mu, tana haɗan me aka yi mamu? A raba ta, waɗanda ke kallon mu ba bakin komi ba ne ba su ga mu bakin komi muke wurin Allah. Kullum sai mutanen nan su ta ce mu a raba ƙasa, sai waɗanda ke da rijiyoyin mai can wurin su ce ainihin ka a raba, ko zakka ba su yi da baka ganin inda suka yi da zakka, balle su baka. Ba su tare da kai. Kuma yawancin waɗannan mutanen da kuke kallo, waɗanda ke ɓangaren gwamnati, wanda duk kuke kallo mai kuɗi nan sun yi shi kuɗi. Ai mu nan wurin da kayi magana nan dai baka wuce Ɗahiru Mangal. Dole na mutanen sun yi irin Ɗahiru Mangal, su Ɗahiru Mangal kuɗi. Dangote ya yi magana ko ba mu da kamar Dangote da za a yi magana a nan ƙasar Najeriya ko. Dangoten da kanshi ya faɗa mutane da yawa waɗanda su sun yi shi kuɗi. To waɗanda ke da waɗannan abubuwan, kuma akwai cikin mutanenmu waɗanda ke da irin waɗannan rijiyoyin mai Suna amfani da su. Su wa ka gani suna taimakawa? Me suke yi? Inda suna irin wannan taimakon ma da irin wanda irin su Ɗahiru ke yi, irin su Biliyasan da irin su Karmanci da sauran ire-iren su, irin taimakon da suke yi bayan Allah, inda za a samu irin waɗannan mutanen suna taimakawa, halin da ake ciki ma da ba a shiga ba. Saboda haka kowa ya sani cewa ainihin maganar raba ƙasa yana iya zowa kowane lokaci. Saboda haka wani ya zo yau da ka da cewa ka a raba ƙasa, wai mun yi yaƙi, mun je mun yaƙi muka komo. Yau da kai yaƙi ka komo da ni kai mamumi, da kai yaƙi ka yi yaƙi shekara kaza, da kai yaƙin me kai, da kai shugabancin me kai mamu? Ba abin da kai mu sai cutar da mu. Wai haƙuri, ba zan ƙyale ba. Ni abin ya je ta ƙona mani, sai na faɗi, sai na faɗi. To abubuwan da suka dace a yi mamu ba a yi ba. Hanya kanta daga Kano ta zo nan tun Obasanjo, amma ta kasa a yi iyaka. Ga wajen wutar lantarki nan da ke nan lambari ne tun yaushe, tun Umaru Musa ana yi, ba a yi ba. To aka zo abin nan Goodluck, ba a yi ba. Aka zo Buhari da ke takama da shi, ba a yi ba. To saboda haka gashi kuma halin da ake ciki. Saboda haka ya kamata mu kula da waɗannan abubuwan. Su kansu masu kuɗin su ma su san abin da suke yi, su tausaya ma al'umma, su tausaya ma talakawa. An kusa kai ba, an kusa tura ta kusa kai bango. Wallahi ku hito ku ƙara taimakawa. Kuma ga shawara, ban ce a bita ba, in mutum ya ga yayi to a yi. Wallahi sai an komo abin nan da wasu bayan Allah ke yi. In mutum ya hito zai je kasuwa, sai ya biya makarantar allo, ya samu ɗan abin da ya ba da je a sai waina a babba. To wallahi masu hali sai ku riƙa bi zaurukan malamai, kuna ba su, kuna taimaka musu. A ce a addu'a Allah hidda mu cikin wannan ƙangin da ake. In ni ina zanne lafiya, ai sauran wasu ba zanne suke lafiya ba. Ashe in yana da imani ni ma ba daɗi zan ji ba. Saboda haka ya kamata waɗannan abubuwan a kula da su, a riƙa bi ana taimakawa. Kuma ku ne malamai, ku ka san abu. Ya kamata mu ta ya galibu ya ƙaharu, mu yawaita yi. Wallahi Allah ya ba mu nasara kan dukkan shugabannin nan, tunda an nuna mu da yawan su yawwa yan tamna-tamna ne. Ba ni na ce ba, a haka aka waɗi ko. To tun da ko tamna-tamna ne, to ai sai mu ja ya galibu ya ƙaharu saboda mu samu nasara kansu, su kasa yin komi da mu, su kasa yin komi da mu. Sai kuma wallahi sai kun girmama malamai. Matuƙar ba ku girmama malamai ba, kuka yi zama tare da su irin yadda ake yi kakanninku da kakannin kakanninku suka riƙa yi tare da malamai, sai an yi haka sannan za a zanna lafiya. In ko ba haka ba, to ko wani ɗan iska zai zo sai ya ce maka ya kore ka, tafi ba a yi ba a da kai, ya kore ka. Amma in kana tare da malamin, ya zo ya yi maka, kaga gobe in zai yi bacci, ya yi ga gobe, ba a ce bai yi ba, ya yi gobe, wallahi bai bacci ba zai ba wallahi. Ko malaman nan suke gaya masarakunan, suke masarakunan duk abin da suke yi. Akwai Sarkin Bauchi, ga sarkin abin nan Gombe. A yi haƙuri, abin da ya sanya ba mu sani ba ko za mu kai baɗin ko ba za mu kai ba, amma dai muna fatan Allah ya kai mu, ya kai mu, ya kai mu. Al'amari ne na Allah, amma da wa zalika Allah bi aziz. Saboda haka muna fatan Allah ya ja zamanin mu, in kuma lokacin mu ya zo, Allah sa mu cika da imani. An yi wani taro, gwamnan Bauchi na wancan lokacin ya yi ma shi wannan sarkin Gombe wulakanci, sannan suna haɗe. Ya tafi sai ya gaya mashi abubuwan da ya gaya mai. Yo ai sai gwamnan ya rikice, sai koma kama hauka hauka. Ya sa aka je aka kirawo Sarkin Bauchi. Sarkin Bauchi ya je ga halin da yake ciki, aka ce lalle abin da ya haɗa su da Sarkin Gombe. Cikin wannan tsakar daren Sarkin Bauchi ya hau mota ya ke Gombe, wajen ƙarfe 3n dare ya isa Gombe. Da ya shiga ya sanya ya ce a je a ce mai Sarkin Bauchi ne, a gama Sarkin Gombe ya hito. Ya hito ya ce ba, ya ce don Allah ya masa rai, ya masa rai, ya saki mutumin nan.
Ya saki mutum, ya ce ya mashi, ya ce dan Allah ka sake shi. Ya ce to ka kai na sake shi. Suka hillaci da ke ni ba hillaci ba ne, ban san hillancin ba. Wanda ya bani wannan kisan ko ya ba mu wannan kisan, marigayi Gidan Jikadi Usman Muhammad, alƙalin alƙalan jihar Katsina na farko, shugaban majalisar malamai ta jihar Katsina, shi ya ba mu wannan labarin. Sannan kila akwai wani labarin da kuka sani, shi ma dai sarkin Gombe ne. An zo Bauchi ana taro, ana wasanni, sai ko kura ta kuce. Da kuran nan ta kuce, saboda haka sai ko ta cikin mutane, kowa ya tashi ruga, sai shi ya zama na bisa kujera ya yi ya zama shi. Kuran nan na tahowa, dama yana riƙe da ainihin tasbaha shi da hannu, tana zuwa sai haka, sai kawai sai jiha, sai dai mutuwa ta. Saboda haka sarakuna, ku dawo daga baccin da kuke yi, ku komo ku girmama malamai, ku bi malamai. Malamai su ne komi. Ba a raina malami. Wanda duk ya raina malami, wallahi sai ya lalace. Saboda haka ku kyautata mu malamai, ku ga waɗannan abun, duk wani shakki wallahi ya yi kaɗan ya muku shiga ta ba. Ku kuma ku kyautata, ku tausayi mutane. Dama abin da sanya wani lokaci ainihin sarautar ta samu abin nan daƙile wai, to an tashi koyawar Shehu Ɗan Fodiyo. Amma bisa koya Shehu Ɗan Fodiyo ba cuta ba cutarwa. Saboda haka jama'a ya haƙuri, yau in zan ta tsayawa dai maganganun ba su ƙarewa. Dan ga liman malamin ta nan, kada ya fara bacci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na haka alhamdulillahi, ban sani ba ko Malam Haruna zai ce wani abu. To amma sai a taƙaice dan mu tashi, mutane su kada a tafi da magana mara daɗi. To alhamdulillah, Allah saka muku da alheri. Na gode ƙwarai, na gode, na gode.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
الحمد لله رب العالمين. آمين.
Cika da Fatiha da Salatul Fatiha da Ayatul Kursi, Allah ka amsa, Allah amsa mana wannan ainihin koke-koke da shugaban tafiya yayi, Allah ka amsa mana, Allah sa a gyara. Sannan kuma lalle ne ya koma da mu isar da sako ga ainihin jama'a wannan abubuwa da ya yi nasiha a kansu. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Fatiha, Salatul Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من حوائجنا ولا فيها لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها، ولا مريضا إلا شفيته وعافيته، ولا مريضا إلا شفيته وعافيته، ولا مريضا إلا شفيته وعافيته. Musamman musulmai da ake ko. اللهم يسر ولا تعسر، ولا مريضا إلا شفيته وعافيته، فيسر أمورنا وشرح صدورنا ونور قلوبنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وبركة اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقرى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم وارزق من كريم وعلى آله وصحبه وسلم في نفس بعد كل معلوم لك. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا إجابتك. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ببركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Qul huwallahu 11 ɗaya wannan bayan Allah ya saka su, Allah kai da
Wannan yayi jama'a ƙara kulhuwan lawa 11 ɗaya ga wa'annan bayan Allah da shi shugaban tahiya Alhaji Malam Shehu ya ambace su da sauran wanda dai ba su zo ne a cikin rai ba, wanda ake irin wannan tahiya tare da su, musamman wannan na gaugau Malam Labaran Labo Imam da sauransu. Allah kai masu, Allah ka kawo da rahama, Allah sa aljanna makoma. Ruwan lawa 11 ɗaya ko ce da bismillah.
Yana barin ya.
Rana amin. Salatul Fati. To mu ne ƙara fatiha salatul fati ta ƙarshe a saboda lokaci ya yi a sanin gaba. Fatiha salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. بركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.